Kuma masu cewa ba za a haɗa sunan Allah da manzon Allah ba, ko ba za a haɗa Allah da annabi ba, to ai sun makara. Ni ina ganin hatta da a ce ma masu ilimi ne a cikin wannan al'amarin, ai da sun karo ayar inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu ta isa. Me take nufi? Kai tsaye inna ma waliyukumullahu, mai taimakon ku shine Allah, mai taimakon ku shine Annabi Muhammadu. A Qur'ani fa gashi. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, Nasir shine ma'anarsa. Nan mun karanta al-maula ma'anar Nasir, ma'anarsa shine an-Nasir. In ka ce Annabi zai taimake ka ba, dama wannan akwai dai matsaloli irin tasu. Kuma dama mun faɗa cewa hatta shi Muhammad dan Abdul Wahhab a cikin Kashfu Shubuhat ya faɗa cewar ba za ka nemi ceton manzon Allah ba, sai dai ka ce Allah ya sa annabi ya cece ka. Amma ka ce annabi ya cece ka, to wannan kayi shirka. Wanda wannan kuskure ne, kuskure ne babba. Domin sahabban manzon Allah ba za su irgu ba wanda suka ce ya Rasulullahi cece ni. Ga hadisi nan a cikin Muslim, Anas yana cewa ya Rasulullahi ishfani, ya Rasulullahi ka cece ni. Sai annabi ce ana fa'ilun, zan cece ka. Yace to ya Rasulullahi ina za mu haɗu ran alkiyama? Yace ka neme ni farkon haɗu, farkon nema na gurin tafki na. Yace na zo baka nan fa, je ka gurin sirati. Baka nan fa, ya ce je ka gurin mizani. Yace ba zan ƙetare wayannan guraren ba. To kaga a nan wajen annabi sallama an ce yi ceto, kuma ya ce zai yi. Kaga da shirka ne annabi zai bari zai ikirari akan shirka? Ba ta nake addinin mu na musulunci abin da yake akwai shine idan kana so ka san meye sunna ta manzon Allah, menene hadisin annabi, shine ma qalahu aw fa'alahu aw qarrarahu. Abin da ya faɗa ko ya aiwatar ko ya ga an yi shiru. To nan ga sahabi ya ce cece ni ya Rasulullahi. Wannan shine rugujewar aqida wahabiyanci. Anas dan Malik ya ce cece ni. Yanzu a nan mun karanta hadisin Naufal da Mugira. Bayan ya faɗi irin darajojin cewa kowane sahabi yana da ceto ran alkiyama, sai shi yake cewa to ni ma ka cece ni ran alkiyama. To ashe a nan wajen mushrikan sai su yawa kenan. Saboda haka wannan abin da ya kamata ƴan uwa mu dinga fahimta shine dan kana da jagora ba sharɗi ba ne ya zama masumi. Ba ma masumi kwata-kwatan ba nan Muhammad ba. Saboda duk mutumin da jagora ne sai ya zama yayi wani abu wanda yake na fita kafa, to abin da ya zama wajibi a wannan lokacin to sai a bar fatawarsa, a ci gaba da abubuwan da ya daidai a kansu, amma fatawarsa wannan sai a batta. Wannan shine ka'ida. Ai ba ma wannan can fita kafa ba, hatta abin da ake ganin sa ya saba da ka'ida barin sa ake yi. Ta nake dan Kasim har littafi ake tsakaninsa da Imam Malik, irin abin da dan Kasim ya saba Imam Malik a cikin fatawoyi ga sanan tili. Ba ana ku cewa shine atba'ul shehi min zillihi, amma ga matsaloli ya saba masa guri kaza ya saba Malik, saboda me? Yana ganin ga yadda sawaba take. To bare kuma a ce a sha'anin shugaban halitta annabi Muhammad kuma tawassuli da manzon Allah. Ni na ta mamaki wanda ya ce ba za ka istigasa ba, ba za ka ce Allah kai min dan annabi ba. Wai ni shin yanzu irin wayannan mutane da Allah da annabi tsakani da Allah, yau kawai a ce mutum yana cikin gida tsakar dare ƙarfe 2 dare 3 dare sai ji yan fashi sun duro masa masu kida nafa, ga waya a hannunsa, me zai fara yi ne? Jami'an tsaro zai kira ko? Ai bai kamata yi ba, ya kamata ya kira Allah a lokacin. A daidai a wasu na cewa an ka kira annabi Muhammad kai shirka, to su ma sun shirka wannan gurin. Shirka katuwa. Ya kamata a gurin kar su kira kowa sai Allah kawai. Amma kawai mu yanzu ku kwa gaya mana ma tauhidi, Allah ya tuba. Mu da makaranta qawaidi na bai tasiri bi daba'in, na bai tasiri bi kuwacin. Mu da muka san idan ka zo yanka dabba wukar da kake sawa take yi gara ba ita wace aikin Allah ne. Mu da muka san in ka ɗauko abinci kana ci ba shi ke kusa da kai ba, Allah ne ke kusa da kai. Amma kuka gaya mana wai tauhidi, wai an hada annabi da manzon Allah, an hada Allah da manzon Allah. To ai hada Allah da manzon Allah, Allah ne ya hada da kansa. Yanzu bari mu karanta ayoyi guda 50 gashi a cikin wannan littafi a wasu ummatul muhammadiyya, wanda alhamdulillah wajen shekara 10 da rubuta shi. To ga wasu ayoyi guda 50 da Allah ya hada sunansa da manzon Allah, ba mu san kuma ya za a yi ba wannan gurin.